Magana a yi saukar karatun Alƙur'ani, a yi sadaka, wannan ba sabon abu ba ne. Tun da aka fara kasuwar Dawanau, duk shekarar duniya sai mun yi wannan. Kuma da mutane za su yi adalci, ai ba kasuwar Dawanau kaɗai ake irin wannan ba. Wala Allah masarar da aka siyo daga waje, da a gurin manomanmu na cikin gida aka siya, aka raba su da ita, da sun samu ƙarfin gwiwa sun je sun kuma yin wani noma. To muna da ita a gida, to sai ka je aka siyo ta daga waje. Assalamu alaikum, sunana Jamilu Abdullahi, shugaban ƙungiyar masu sai da masara na kasuwar Dawanau.
Rahotannin da ke fita shine a wannan kasuwa ta ku 'yan kasuwa, ku shugabanni da kuma sauran 'yan kasuwa, kuna ta yanke-yanke, ana ta addu'o'i wai saboda kayan abinci tsada, kamar tsarin da gwamnati ta shigo da shi yadda mutane suka fara samun sauƙi ku bai muku ba. Amma me gaskiyar wancan addu'o'i da yanke-yanke da ake a wannan kasuwa?
To alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan tambaya da kai, kuma shi sa kullum abubuwan da yake wahal da mutane kenan a rayuwa. Mutum ya dinga yanke hukunci akan abin da bai da tabbas, bai san shi ba. Tun da aka kafa kasuwar Dawanau, an kafa ta ne da addu'a, neman taimako a gurin Allah da tsari na ya zama da ita lafiya da kuma ci gaba da kuma kariya da dukkanin mutumin da yake mu'amala cikin wannan kasuwar Dawanau. Magana a yi saukar karatun Alƙur'ani, a yi sadaka, wannan ba sabon abu ba ne. Tun da aka fara kasuwar Dawanau, duk shekarar duniya sai mun yi wannan. Kuma da mutane za su yi adalci, ai ba kasuwar Dawanau kaɗai ake irin wannan ba. Duk sassan sassan gurare da dama a yanzu, saboda yanayin da ake ciki na barazanar rayuwa da yanayin tsaro da neman zaman lafiya, ɓangare da dama ana yin karatu, ana yin sadaka, ana yin sauka domin a sami kyautatuwar zaman lafiya da inganci na mu'amala da yau kullum. Wannan shine abin da ya sa aka yi saukar karatun Alƙur'ani. Shi ɗan kasuwar Dawanau shi ma ai rayuwa yake, kuma ina son afuwa, ina son sauƙi. Saboda haka magana mun yi sauka don abinci yi tsada, wannan ba gaskiya ba ne.
Abinda wasu ke faɗa shine kamar ya wannan karan ya saba da yadda aka ga kuke yi, saboda wai 'yan kasuwar suna kokawa da yadda abincin yake karyewa kullum.
Kullum shi ɗan kasuwar Dawanau da karyewar abinci da tashin abinci, ai shi ɗan kasuwar Dawanau zan ce maka kusan shi fa ba shi ke nomawa ba. Shi ɗan kasuwar Dawanau ɗan kasuwa ne, zuwa yake siyowa. Idan ya je ya so da sauƙi, idan ka je ka siyo ₦10,000, sai ka zo ka sayi 11,000. Ba za ka je ka sayi 10,000 ka ce ka zo ka sayi 100,000 ba. Saboda haka kullum mu ai mun fi son ma irin wannan yanayin, ba don komai ba. Idan abincin ya yi tsada, idan abincin ya yi tsada, mafi yawancin masu ƙaramin jari ma ba su iya kasuwanci. Amma idan abinci na sauƙi, to masu ƙaramin jari ma suna iya yin kasuwanci. Saboda haka ta yaya za a ce ba ma son sauƙi? Wannan ba gaskiya ba ne.
To kamar har yanzu ana magana abinci ya karye ko 'yan manoma suna sayar muku akan kamar farashi madaidaici, sai dai akwai zargin cewa ko farashin ku yana hawa, musamman a unguwanni idan mutane sun zo za su siya ƙananan shaguna suna ƙorafin cewa daga inda suke siyowa ne, bayan ku kuma manoman sun samu sauƙi.
So ai Allah shaida ne, kuma ku da kuke 'yan jarida kuma shaida ne. Mafiya yawancin farashin da ake sai da kayan abinci a kasuwar Dawanau, wallahi a wata kasuwar ta ƙauye idan ka je ba za ka same shi a haka ba. Farashin da ake sai da kayan amfanin gona a kasuwar Dawanau a yanzu, a waɗansu kasuwoyin na ƙauye ba za ka je ka siyo kai musu wahala kuɗin mota. Ka sani fa, idan misali mutum ya ji an ce ana sai da buhun masara misali 23,000 ko da huɗu a ƙauye, in ka je ka siyo shi 24,000 ko da uku, aƙalla ko ta ci ₦3,000 kuɗin mota kafin ta zo nan. In ta ci 3,000 nawa kenan ta tashi? To yanzu a kasuwar Dawanau za ka samu masara aƙalla 26,000.
Buhu ɗaya?
Buhu ɗaya. Za ka samu masara 27,000 buhu ɗaya. So da kaga mutumin da zai faɗi wannan, kaga ƙila ma bai zo ya sai masara ko buhu ɗaya a kasuwar Dawanau ba.
A baya kafin ta karye hakan nawa kuke sai da buhu a kasuwar?
A baya kafin ta karye, kafin a ce sabuwa ta zo, tana kaiwa 50,000, 40,000, 45, 40, 45 kafin zuwan sabuwa.
To kafin lokacin da shugaban ƙasa ya ba da umarnin a shigo da kayan abinci fa?
Ai ko kafin lokacin da shugaban ƙasa ya ba da umarni a shigo da kayan abinci, ai a wani lokacin ma gaba ɗaya su out shekarun ta wuce gaba ɗaya masara ba ta wuce 40,000.
Mun ga tsarin shugaban ƙasa na a shigo da kayan abinci daga waje bayan tsarin tsohon shugaba Muhammadu Buhari da ya cewa Najeriya a ci da kai a gida. Manoma da ku 'yan kasuwa kun koka da cewa wannan tsari ya taɓa tattalin arzikinku. Ya kamata a yi wa mutane bayani ta yaya ya taɓa kasuwanci da kuma tattalin arzikin manoma misali.
Shigo da kayan ko rashin shigo?
Shigo da kayan abincin da aka ce a yi yanzu.
So kusan in ma akwai wannan tsarin, mu a fahimtar mu ta guri ɗaya ne. Mafiya yawanci ta ƙasar nan Allah ya mata albarka ta noma. Akwai manoman da sun yi noma sun shekara da kayan su ina hannu. Wala Allah masarar da aka siyo daga waje da a gurin manomanmu na cikin gida aka siya aka raba su da ita, da sun samu ƙarfin gwiwa sun je sun kuma yin wani noma. To muna da ita a gida, to sai aka je aka siyo ta daga waje. To amma ita gwamnati tunda kullum tana la'akari da irin yanayin da mutane suna ciki, tunda tana fahimcin koke-koken mutane, kowa zai magana yunwa, kowa zai magana babu abinci, kowa zai magana yunwa, kowa zai magana babu abinci. Kuma wannan ce ta sa mafi yawancin mutane suka zabura suka je suka yi noman a shekarar ta gabata. Aka yi noman, aka noma amfanin oba a ƙasar, kuma yana cikin ƙasar. To kaga wannan, duk wanda ya ga irin wannan, so zai iya cewa shi manomi kullum idan abubuwan da yake fahimta na harkar noma bai samu karɓuwa da ya kamata ba, to dole a shi daga ɓangarensa idan tattalin arziki zai iya samun taɓuwa.
Amma daga ɓangaren ku ba kwa gani yadda a baya gwamnati ta ba ku dama ko kuma kasuwar ta zama a farashin sai yadda kuka yanka, mutane suka shiga halin damuwa da tsada, ba kwa ganin wannan ya sa gwamnati ta sake ƙwace damar saboda ganin wahalar da al'ummata suka sha?
Ko a baya ba wai mu abin da muka yanka ba ne, kamar abin da muke gaya maka, mu a harkar kasuwancinmu na abinci, kamata yi da gwamnati da al'ummar ƙasa kamata yi su yaba mana, domin na tabbatar maka da cewa yanzu misali sanda amfanin yake tsada, ai kowa mutane gaba ɗaya kansu hankalin kowa ya komo kan masu harkar kayan abinci da kuma manoma. Amma a yanzu wa yake maganar su? Ba wanda yake maganar su, ba wanda yake maganar su.
Misali wancan batun kuna sauka da yanka kan gwamnati ta rufe boda a dakata kuma da shigo da abinci, ko kuna ganin ina ya samo asali?
Kamar fa abin ke gaya maka, mu addu'o'i da muke yi ba muna yin addu'o'i na kan gwamnati ta rufe boda ko abinci ya tsada ba, ba haka muke ba. Kowane irin mutum akan kowace irin mu'amalar ta rayuwa yana buƙatar taimakon Allah akan abubuwan da yake ciki.
Haka haka.
To wannan mu akan haka muka.
To wannan da aka ga kun yi shine ya samo asali ake tunanin saboda waccan manufa.
Eh, amma ba gaskiya ba ne. Saƙona da gwamnati shine ita gwamnati ita ce uwar kowa, ita kuma ragama kuma yake hannunta. To muna roƙo, kira da gwamnati da roƙo da a ƙoƙari a samar da daidaito a tsakanin manoma da sauran kayayyaki na amfanin yau da kullum. Domin kullum manomi ya noma kayansa, mu kamar da kira mu 'yan kasuwa ne, akwai manoma wanda idan sun noma kayan nan shine suke ci, su sha, su yi sutura, su yi duk abin da suke ciki a ciki. To sun sai da kayansu ƙasa, idan ta kama kuma za su je su kuma su siyo wani abun, sun je sun siyar, wannan abin da suka sayar ba zai biya musu bukatunsu ba. Amma duk idan abubuwa sun sako sun yi ƙasa, za ka sai da arha, kai ma za ka je ka sai arha, kaga an samu daidaito. To wannan babu wata damuwa a kai.
Tsadar kayan abinci a shagunan cikin unguwa, matsalar daga gare ku ne ko daga masu shaguna?
Eh to gaskiyar magana mafi da mutane suna kuka, ba kuma wai su masu ma shaguna ba kawai, hatta masu dafa abinci suna zuba masu siyarwa. Wallahi wannan duk daga gare su ne.
Su masu shaguna?
Wallahi daga gare su ne. Don mafi yawancin mutane suna za kuka, ai abin da ake siyarwa 80,000, ake siyarwa 90,000, ya dawo ana sai da shi 20,000 da wani abu. Ya kamata a ce ya canja, ya kamata a ce ya canja.
Kaga ba da gare ba ne. Ya kamata su ma masu shaguna su tsoron Allah, su duba cewa abubuwan da suke siya a da yanzu ya raba kuɗinsa kusan kashi uku, ya zuba da kashi biyu. Ya kamata su ma su rage mutane farashi akan abin da suke siyan musu.
AMC Hausa, hasken al'umma.